Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci a wannan tasha tamu mai albarka. Idan kai ne farkon zuwa, muna roƙonka da ka daure ka danna alamar subscribe da liking da share domin samun nagartattun shirye-shiryenmu daga zarar mun ɗora. Matakin da shugaba Donald Trump na Amurka ya ɗauka a kan gargaɗi ga mahukuntan Najeriya kan kisan Kiristoci da ake yi ya janyo cece-kuce daga sassan duniya da ƙasashe daban-daban da ke faɗin duniya, inda suka bayyana cewa matakin ya nuna wariyar addini ga wasu ɓangarori da ke cikin ƙasar, inda suka bayyana cewa shugaban Amurka ya yi tufka ne da warwara, inda ya bayyana cewa ana yi wa Kiristoci kisan kiyashi a arewa maso gabashin tarayyar ƙasar, wanda ya zargi wasu daga cikin ɓangarori na miyagun musulmi. Sai dai kuma gwamnatin Najeriya ta mayar da martani, inda ta bayyana cewa kowa da kowa ana kashewa, ba iyakacin Kiristoci ba ne, hatta da al'ummar musulmi waɗanda aka fi halakawa a yankin arewa maso gabas ɗin tarayyar Najeriya, inda ta yi misali da cewa a shekarar 2009 mayaƙan Boko Haram sun fatattaki musulmi da kisan kiyashi a yankin Maiduguri da ke cikin ƙasar. A wancan lokaci Amurka ba ta fito ta barranta kanta ba, inda suka bayyana cewa akwai lauje a cikin naɗi a irin kalaman shugaban Amurkan Donald Trump. Ƙarshen shirin namu kenan.